Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu na darasin koyon kwamfuta. A darasinmu na yau, insha Allah, za mu yi bayani akan wani abu da ake kira user account, wato inda mutum zai shiga ya saita account ɗinsa na kan kwamfutarsa, ya yi creating ɗin account ko guda nawa yake so akan kwamfuta. A bidiyon mu na baya akwai inda muka yi bayani akan control panel, inda na nuna muku wasu abubuwa na setting settings da yawa na kwamfuta. So akwai user account a ciki wanda na nuna muku cewar inda mutum zai shiga ya ƙara account akan kwamfutarsa. A misali, kana da kwamfuta kuma akwai wasu da suke so su ringa amfani da ita, kamar kaninka haka, ko in kana da mata ko matarka tana so ta amfani da ita, ko kuma idan ka yi baƙi suna so za su yi amfani da kwamfutar ka, to za ka iya buɗe musu account ɗinsu daban wanda ba sai sun shiga sun taɓa ma abubuwanka ba. Za su iya shiga kai tsaye su shiga su yi amfani da kwamfutar ka ba tare da sun shiga cikin sauran kayayyakinka ba. So da fari dai akwai abin da ake kira control panel, wanda shine na ce muku duk wani setting settings da duk wani abu da zaka saita dai, duk in ka shiga ta ciki zaka same shi. So da farko bari mu shiga shi wannan abu, gashi a nan gurin control panel. So gashi nan akan desktop ɗinmu, za mu iya shiga ta nan kan desktop, za mu iya shiga ta kan desktop, sannan kuma za mu iya shiga ta cikin menu ɗinmu, wato nan ƙasa kenan, inda duk ta inda muka shiga za mu iya samo shi. Za mu iya shiga ta kan nan menu ɗinmu. A misali, in muka shiga ta menu a nan gurin, za mu gan shi a nan. Kun gan shi, ga shi a nan gurin ta cikin menu. Kun gan shi, gashi nan gurin. So duk ta inda muka ga dama za mu iya shiga shi control panel ɗin. So amma bari mu shiga ta cikin wannan ɗin ta kan desktop ɗin. Gashi nan za mu taɓa shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi double click a kai, gashi nan ya buɗe mana kamar haka. So idan kana so ka ga abubuwan da suke ciki, wato items ɗin da suke a cikin control panel ɗin gaba ɗayansu, so za ka iya zuwa nan gurin, gashi nan wajen wannan kibiyar, gashi nan inda aka rubuta control panel ɗin nan. So idan ka taɓa shi, a misali, kun ga na taɓa shi, so za ku ga wani ɗan icon ya fito a gabansa. Gashi nan za ku ga in na taɓa shi, gashi nan wani ɗan icon ya fito. So wannan ɗan icon ɗin da ya fito shi za ka taɓa. Kun gan shi nan, gashi nan wani ɗan icon a nan. So shi icon ɗin nan shi za mu taɓa. So da mun taɓa shi wannan icon ɗin, gashi nan za mu taɓa shi, zai buɗe mana nan all control panels. So in muka taɓa, gaba ɗaya za su buɗe mana duka su abubuwan da suke ciki. Kun gansu nan, ga sun abubuwa ne da yawa. So nan kowanne abu ne mai zaman kansa wanda duk suna under settings na cikin abubuwan da kake so ka saita. Gashi na administrative tools, ga sunan credential manager, display, font, language, duk nan kamar a ce a waya ne ka shiga cikin settings, abubuwa da yawa da yawa. To duk su ne waɗannan. So mu abin da za mu yi magana a kai, kamar yadda muka ce, shine wannan user account. Kun gan shi nan? So wannan user account shine abin da za mu shiga yanzu, za mu yi bidiyo a kansa kamar yadda kuke gani. So gashi nan za mu shige shi, shi user account ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa shi. So gashi nan ya buɗe mana kamar haka. Kun ga ga nan control panel or control, sannan user account shine inda muka shiga. So kun ga yanzu akan user ɗin da nake aiki, wato wannan kenan, gashi nan wannan Esman TV ɗin, to shine kan account ɗin da na buɗe.
So da yake account biyu ne akan ita kwamfutar, so wannan dai shine da yake account guda biyu ne. So wannan shine account din da nake kai yanzu nake wannan bidiyo din nan, kamar yadda kuke gani. So idan ina so na shiga, a misali guda ɗaya ne account din ne creating, so a nan ƙasa in kuka kula, ga wani guri nan da aka rubuta "Make changes to my account in PC". So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa shi, zai kai ni direct kan account ɗin kwamfuta na, wanda ta nan zan iya shiga na sa account ɗin da nake so ko na switching. So a ƙasa kuma ga wani guri nan da aka rubuta "Change your account name". Shi kuma kamar nan da aka rubuta Esman TV, idan ina so zan canza sunan account ɗin, to shine zan taɓa nan, sai na shiga inda aka rubuta "New account name" ɗin nan, sai na rubuta suna. So wannan Esman TV ɗin, ina so na canza sunan ya koma wani sunan, to in na taɓa nan gurin na shiga abin da na sa, sai na dawo nan gurin, sai na inda aka rubuta "Change" ɗin nan, sai na taɓa shi. To da zarar na taɓa nan, sunan da na sa zai canza. So bari mu ƙara dawowa user account ɗin, mu yi back. So sai kuma ƙasan shi "Change your account name" ɗin, ga wani guri nan da aka rubuta "Change your account type". So shi kuma idan ka taɓa shi, za ka iya canza type ɗin na account ɗin, wato idan standard ne ko kuma administrator, to sai ka canza shi. To kun ga kamar wannan shi da na yi creating ɗinsa, na sa shi as administrator. So ga shi nan, in na ga dama zan iya canza shi ya koma standard ko kuma na bar shi administrator ɗinsa. So ga shi nan dai a administrator ne, bari na bar shi haka. So bari mu ƙara komawa baya. Sai a ƙasa kuma ga wani guri nan da aka rubuta "Manage another account". So shine idan inda mutum zai shiga in yana so ya ƙara wani account ɗin. A misali nan kun ga account ne guda biyu kamar yadda kuke gani. Gashi nan, nan aka rubuta "Choose the user will you like to change". So idan ina so na canza ɗaya daga cikinsu, na canza mai suna ko kuma na canza wani abu ko kuma na dai canza wani abu da nake so a ciki, to sai na taɓa nan, sai na zaɓi wanda nake so. Gashi na kamar da kuke gani guda biyu ne, ga Esman TV, ga kuma Suleiman. So a ƙasa kuma ga wani guri na again a ƙasan box ɗin inda aka rubuta "Add a new user in PC settings". So idan ina so zan ƙara wani account ɗin bayan wannan, na ƙara wani account ɗin, a misali wannan na aiki na ne daban, wannan kuma personal ne. So ina so in ƙara wani account ɗin saboda ba mamaki akwai wasu da suke amfani da kwamfutar ba ni kaɗai ba. So in na ƙara shiga nan "Add new user" ɗin nan, so za su bani dama inda zan iya zuwa na ƙara wani. Kamar da kuke gani, ga wani guri nan da aka rubuta "Add some else to this PC". So gashi nan zan iya shiga nan gurin, za ta ƙara bani dama zan iya creating ɗin wani user account ɗin da nake so. So sai kuma abu na ƙarshe, a ƙasa ga wani guri nan da aka rubuta "Change user account control settings". So shi kuma idan na shige shi, shi ma akwai wani settings ne a nan gurin da na ke so in ina so na canza control setting na shi account din. So gashi nan zan shiga nan sai na yi setting din da nake so. So sannan kuma daga gefe yana ina ne? So akwai abun da nake so nuna muku daga gefe. Ga wasu abubuwan nan a kasan control home ɗin nan: manage your credential, create a password, reset, manage your file. So ga su nan duk nan gurin, su ma wasu abubuwa ne na settings. Duk in mutum ya shiga kamar nan gurin da aka ce na password, kun ga bai ma shiga ba. So su ma dai duk settings ne da suke a cikin control panel. So amma daman cewa muka yau a iya bidiyon mu za mu bayani ne akan shi wannan user account, wato shine inda mutum zai shiga. Kamar in kuka kunna kwamfutar mutum, a misali bari mu shiga, kun ga inda yake nan gurin da aka rubuta Esman TV din. So in na shiga nan zan iya canza account din. Kun ga gashi nan Suleiman. So duk lokacin da za ku ga mutum in ya kunna kwamfuta zai ga account guda biyu, to tana ake shiga a saita. So kar bidiyon na mai tsayi. Har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne A wannan channel tamu mai albarka Esman TV ya daure mana subscribing, sannan ya mana liking.